Hangen Dala ba shiga birni ba.
Babu shakka muna bin haƙƙinmu na naira miliyan 30 da mai girma gwamna Ibamu.
Ta ya za ka fito ka zo ka ce za ka soki mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Kaiwa mai girma Kwankwaso, kaiwa mai girma Abba, kaiwa Ganduje, duk wannan abun bai tasiri ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ce ta sanya ranar 4 ga watan Fabrairu na wata mai kamawa domin yin zanga-zanga ta lumana na nuna rashin amincewarta dangane da ƙarin nan da gwamnatin tarayya ta amince a yi wa 'yan Najeriya na ƙarin kuɗin kiran waya da kuma siyan data da kaso 50. Batun da ƙungiyar ƙwadagon ta ce ba za ta lamunci ci gaba da ƙuntatawa al'ummar Najeriya ba, musamman ma'aikata. Sanarwar ta fito ta bakin shugaban ƙungiyar ne Joe Ajaero, wanda ya bayyana cewa ƙarin kaso 50 ba ƙaramin nauyi ba ne akan 'yan Najeriya, kasancewar ya zo ne a daidai lokacin da al'umma ke fama da matsalar tattalin arziki, lamarin da ke neman zama rana zafi inuwa ƙuna. A da haka suka ce za su kalubalanci wannan ƙari da bai zamo tausayi ga al'ummar Najeriya ba. Ko da dai su ma kamfaninnikan sadarwar sun ba da uzurai cewa matsalolin tattalin arziki ne suka tursasa su dole yin wannan ƙari domin ci gaba da gudanar da ayyukansu, musamman ma idan aka yi la'akari da ƙarin kuɗin diesel da kuma ƙarin albashi da sai ka yi wa ma'aikata da sauran uzurai irin nasu. To sai dai a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ke ɗaura ɗamarar yin zanga-zanga domin nuna rashin amincewarta da wancan ƙari, a nan Kano kuwa gwamnan Kano ne ke ci gaba da samun yabo dangane da ayyuka da yake malalawa, musamman ma da muka jiyo ɗan jam'iyyar NNPP ɗin nan Lawan Bakanike Ciromawa na yaba wa gwamnan, har ma kuma ya mika wata buƙata ta sa.
Girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna godiya bisa ayyuka na alkhairai da kai a kuran Madobi Garin Malam. Akwai gada da ta haɗa kurar da Madobi da Garin Malam, gada Kubara kenan. Muna godiya bisa jajircewa da aka yi akan wannan gada. Mai girma gwamnan jihar Kano, akwai wani fa alƙawari da ka yi mana, don girman Allah a daure a cika wannan alƙawari. Akwai gadar sama ta Imawa da kace za ka yi. Akwai fa gada ta Ciroma da za a ce za a yi mana gadar sama. Mai girma gwamnan jihar Kano, don girman Allah a taimaki 'yan Kura, 'yan Imawa da 'yan Ciroma, don Allah don Annabi a yi musu gadan nan. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka ce fa mai haƙuri. Ayyukan da za a yi a cikin Kura ake yi, kuma 'yan Kura Madobi Garin Malam su suka zaɓi wannan bawan Allah. Saboda haka talakawan Madobi fa da Garin Malam fa ba sa goyon bayan haka. Mai girma gwamna, mu dai mun tabbata an watsa ma 'yan Madobi ƙasa a ido, an watsa ma 'yan Garin Malam ƙasa a ido. To Malam Yusuf Dattu Kura, ka ji ka shaida, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun ma ritaya siyasa 2027, sai ka dawo ka ci gaba da lakcarar ka.
Lawan Bakanike Ciromawa, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga Gaddafa Salisu Bunkure shi ma ya shigo da kalaman martani ga masu kalubalanta tsarin Kwankwasiya.
Wannan kira Alkantara, lalle na yadda ba ku da ta ido. Idan da kuna da ta ido da ka kai har iyayen gidan naka, ba ku isa ku fito ku zo ku soki mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko ku soki gwamnatin jihar Kano ba. Ko yanzu idan ba ku manta ba, yanzu idan da jagora mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya musguna al'ummar jihar Kano ko al'ummar arewacin Najeriya, kuna tunanin za a so shi, za a yi ma wannan soyayya? Yanzu ku da kuka bakanta wa al'ummar jihar Kano, mun fito mun so ku, ai ba mu so ku ba. Ta ya za ka fito ka zo ka ce za ka soki mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bacin kai ka san mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi masoyin talakawa ne, masoyin al'ummar jihar Kano ne, masoyin al'umma arewacin Najeriya ne, shi masoyin al'ummar ƙasa ne baki ɗaya, shi wanda baya so iga talaka a matsanancin hali, yana so iga talaka yana wataya wasa, shi ma yana fantamawa, yana cin abinci, ina farin ciki kamar inna masu kuɗi suke yi. Wai amma ka fito ka ce wai za ku soki, da kai da iyayen gidanka, ka fito ku ce za ku soki wai mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Anya idan baka manta ba fa, wa'annan jagororin naku har sai da Allah ya nuna musu ishara, su kansu ijarrabe su, gashi nan suna gani, gashi nan sun zama tamfar mujiya, babu mai son su. Kun manta da irin wannan abubuwan da kuka yi. Baban nan kira Alkantara, ka shiga tetayinka, kada na kuma ji ka fito ka kuma sukar mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dan in ka kuma fitowa sai na zo har garinka ne maka dakkan sakwara irin na siyasa.
Fitar Gaddafi Salisu Bunkure ke da wuya sai ga Mansur Maccios Gaya da shi ma ya shigo da ƙoƙon bara ga gwamnan Kano.
Roƙo ne a matsayina na ɗan Kano ta Kudu kuma ɗan ƙaramar hukumar Gaya, kira ga jagoran Kwankwasiya na duniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kira ga roƙo ga zababben gwamna Abba Kabiru Yusuf. Na zo ne akan mu 'yan Kano ta Kudu akan wani mukami wanda kowa ɗan jihar Kano yake da dama ya roƙa. Mu kuma muka ga 'yan Kano ta Kudu mu ma muna da buƙata, muka zo roƙo akan wannan kujera ta sakataren gwamnati na jihar Kano. Muke roƙo idan Allah ya sa muna da rabo, mu 'yan Kano ta Kudu muna da wanda haziki ne, jajirtacce ne, ɗan gwagwarmaya ne, yayi mun gani, mun ji daɗi, mun yaba da mulkinsa, Honorable Usman Adamu Gaya.
Kuna ganin aka mai sakataren gwamnati kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Ai kwalliya ba iya kuɗin sabulu za ta biya ba, har kuɗin kayan sawa he ta biya. Idan akwai mutum da ake cewa 100%, to Honorable Usman Adamu Gaya 100% ne, domin mutum ne haziki wanda ƙasar nan mata san waye Honorable Usman Adamu Gaya lokacin da ya majalisar tarayya.
Mansur Maccios Gaya kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da har ya layo muka jiyo Umar Ɗanburan na yin wasu kalaman na yin wasu jawabai lokacin da suka kai wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum ziyara.
Godiya mu nuna farin cikin mu da jin daɗin mu a madadin mutanen Maɗaci gabaki ɗaya kwata. Tabbas Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum jagora irin na fita kunya ya fidda mu kunya, kuma ya fidda wannan yanki daga cikin ƙangi da ya daɗe yana fama da shi na wahala akan al'amarin da ya shafi hanya. Wannan hanya ta daɗe tana ci mana tuwo a ƙwarya, kuma wannan hanya ta damu kowa da yake wannan mazaɓa ta Maɗaci mai albarka. Kuma alhamdulillahi Right Honorable mun koka kuma ya amsa kuma ya zo an ƙaddamar da wannan aiki an fara. Wannan ita ta sa muka yi ta ƙoƙarin shirya wannan lokaci domin mu gayyato duk wani mai ruwa da tsaki daga cikin garin Maɗaci domin mu zo mu yi wannan godiya a madadin mu kanmu da mata ma na cikin gida a garin Maɗaci wanda suke naƙuda take kamawa a ɗauke su a tafi asibitin Rano saboda jage-jagen hanyar nan wasu su haihu a hanya. Yanzu alhamdulillahi daga lokacin da aka fara aiki gashi hanya ta fara samuwa.
Umar Ɗanburan kenan wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin ɗan majalisa na yin nasa jawabai.
Kamar yadda kuka ana hanyar nan ta Maɗaci a yanzu haka wajen hanya wajen guda 10 ake yi. Da Awal ya ce hanyar su tafi kowace muhimmanci. To yanzu da za ka je gurin mutanen Cirim daga Kulluwa, su kuma za ta tasu tafi kowace muhimmanci. Da za ka je gurin mutanen Zinyau haka za su gaya maka Baca ko Nariya, don da ka san yadda hanyar Baca take a da, da Awal kai ka san cewa ko a lokacin ma da kun san za a ce ko kuna aljanna ne, domin lokacin da muka je Baca dan ka ga yanayin mutanen yadda ake ciki ya ka ji tausayi. To Allah cikin ikonsa shi ma gashi wannan abu ya zama tarihi, kuma Allah yadda kamar yadda aka sani muka fara aiki dama ba ma tsaya sai an gama in Allah yadda. Don Allah yadda shi ma na aiki kusan an ma gama shi in Allah yadda. Kuma ina nan ina ƙoƙari a sake samun kuɗi da za a ɗora a tabbatar hanyar nan ta je gwargwadon nan kamar yadda muka yi magana. Saboda haka insha Allah aiki dukkan hanyoyin nan da aka fara kamar ma an gama su da izinin Allah. Sai a ci gaba da mana addu'a da ba da goyon baya da ba da haɗin kai, domin shi wakilci amana ce ta al'umma. Ba abin da za ka yi illa ka yi ƙoƙari abin da yake damun su ka zama silar yaye musu wannan matsala. To wannan a kansa muke, kuma Allah yadda aka yi za mu ci gaba da yi.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan. Sai dai a babun godiya kuwa a dai jam'iyyar ta NNPP mun jiyo Junaidu Isa Beta na yin godiya ga Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila tare da miƙa ƙoƙon bara ga aikin titin su.
Godiya ne ga mai girma sanata akan aikin hanyar da ta tashi daga Gano zuwa Dagora zuwa Beta, wanda a kwanakin baya ma mai girma sanata ya taimake mu da kuɗi naira miliyan 10 akan wannan aikin hanya. Da wannan nake sake roƙon mai girma sanata, wannan aikin hanya kamar yadda aka tsara shi daga Gano zuwa Dagora zuwa Beta, to mun ga ya tsaya iya Dagora. Da wannan muke sake roƙonka mai girma sanata, wannan aikin alkhairi da ka saba yi ka taimaka mana ka ƙaraso mana wannan aiki ya ƙaraso garinmu na Beta, domin al'ummar garin Beta suna da matuƙar koke akan wannan hanya. Don haka muke sake roƙonka mai girma sanata, wannan ƙarashin namu ko a aljihunka ka taimaka ka ƙarasa mana da wannan hanyar, domin mahimmancin hanyar a gurinmu yana da yawa ba kaɗan ba. Sannan ina sake miƙa saƙon godiya ga mai girma sanata akan kuɗin gudunmawar da ya biya mutanen Gane na 950,000 da suka sayi Makabartar su da mutanen Sitti duk miliyan 1.5 da ya ba suka sayi makabartar su ma. Sannan da mu garin Beta da ibamu naira miliyan 1 akan aikin masallacin mu. Daman wannan aiki aikin ka ne, mai girma sanata. Allah ya saka maka da alkhairi. Abun kunya, abun mamaki, yanda karamar hukuma ta kasa aiwatar da komai, wani duk wani abu da ya jibanci al'amuran mutu a jama'a gun ka za a to, mai girma sanata. To wannan aiki da kake muna jin daɗi, kuma ka ci gaba da yi. Wannan abun farin ciki ne a gumu, wanda kullum ka je ka gun shugaban karamar hukumar Sumaila babu abin da zai ce ma banda ice ku zo da abu a rubuce, sai rubutu a rubucen sun kasa aiwatar da komai a kansu.
Junaidu Isa Beta kenan daga yankin Kano ta Kudu. To sai dai shi ma Abba Gosi Gama, PRO na ƙungiyar ta KYM for Kawu Sumaila, mun jiyo shi yana bayar da sanarwa da sabon shugabancin ƙungiyar su.
Nake sanar da ilahirin 'ya'yan wannan ƙungiya na jihar Kano. Yau 29 ga watan 1 2025, ƙungiya ta rabauta da sabon shugaba, Comrade Nura Mai Hakuri Ajingi. Nake sanar da 'ya'yan wannan ƙungiya mu ba shi haɗin kai da goyon baya don cimma muradanmu wannan ƙungiya, muradan mai girma Sanata Kawu Sumaila da manufofin da ƙungiya take a kansu, kamar yadda muka ba mai girma Malam Aminu Awala Bungudu, muna masa fatan alkhairi. Mai girma Ciyaman Nura Mai Hakuri Ajingi, muna maka fatan alkhairi, Allah ya taya ka riko, Allah ya taya ka riko. Shi kuma jagoran tafiya Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, Allah ya kara masa ƙwarin gwiwa akan tafikar da ayyukan alkhairi da ake haƙawa al'ummar jihar Kano, ba iya Kano ta Kudu ba. Muna masa fatan alkhairi da addu'o'i, muna masa jinjina bisa wannan ayyuka da ake gabatarwa a yankin Kano ta Kudu da sassa na jihar Kano. Da wannan nake ƙara kira ga 'ya'yan ƙungiya, wannan ƙungiya ƙungiya ce ta sanata, kuma shi muke tallatawa, ƙungiya ce ta gidansa, hasali ma shine uban ƙungiyar. Allah ya gafarta Abdullahi Ungogo, Allah ya ji kan Hajiya Asma'u Musa. Wannan ƙungiya ba ta gushe ba face muna kawo su a cikin harkokinmu, muna musu addu'o'i da fatan alkhairi, Allah ya sada su da rahamarsa.
Abba Gosi Gama kenan, PRO na ƙungiyar KYM for Kawu Sumaila. To sai dai a gefe guda kuma kalaman barranta kai muka jiyo daga bakin Zakariya Sale Fammar, wanda ya shigo yana barranta kansu da wasu kalamai na tsaffin 'yan takarar kansila a karamar hukumar Kibiya.
Kalamai da suka yi sun yi kalamai ne na soki burutsu, kuma wannan kalamai sun yi ne bisa raɗin kansu, ba da yawun mu 'yan takara da muka yi takara a wannan jam'iyya ba. Saboda haka wannan kalamai da suka faɗa mu ba ma tare da su, ba ma goyon bayan su. Mu muna nan a tsarin tafiyar NNPP ta Kwankwasiya mai littafi, muna tare da tsarin jagoranmu na ƙaramar hukumar Kibiya, Honorable Alhaji Garba Shehu Fammar, muna tare da tafiyar Honorable Commissioner Adamu Ali Ibrahim, muna tare da chairman ɗin majajirtacce Honorable Awwal Abdullahi Tare.
Sun ce an wofantar da ku ga misali.
A ba wanda ya wofantar da mu. Ai irin yadda chairman da jagororinmu su Garba Shehu Fammar suke mana jagoranci na abun ayaba, saboda babu wani jagora a Kibiya wanda ya mana aiki na alkhairi kuma suke ƙara shimfiɗa mana ababen alkhairi irin waɗannan jagororin namu. Dukkan silolin mu jajirtattu ne, yan amana ne, yan gwagwarmaya ne, kowa ya cancanta. Dama ai su zafin kaya ne isa suke wannan soki burutsu nasu, domin dama ita takara ai haka.
Zakariya Sale Fammar kenan daga karamar hukumar Kibiya. Mu je ga Muhammad Ahmad Sayasaya da shi ma ya shigo da irin waɗancan kalamai.
Takwarorinmu ne tun da mun zo mun yi takara tare da su, to amma dai wancan abubuwan da suka yi mu goma tare da su, magana ta Allah.
Amma sun ce a madadin ku suka yi, ku tsofaffin 'yan takara, kuma ƙungiya ce ma da ku.
Eh to su a ƙungiya ma mu goma cikin wannan tsarin nasu. Ba ma tare da abin da suka zo suka faɗa.
Ba su tuntuɓe ku ba lokacin da za su zo su yi wannan?
Gaskiya ba su tuntuɓe mu. Ai ka ga yawan mu, ka ga mu inda muka zo nan in number, su kuma ga inda suka zo. A wanda muka yi takara, an ka duba kowace maza ba akalla za ka samu wanda suka zo wakilci kamar mutum uku ko huɗu wanda suka yi takara.
Ku kun yadda kenan, duk da wala'alla sun ce an wofantar da ku, ku kun yadda ku ci gaba da zama a tsarin wofantarwar?
A ba magana wofantarwa ba ce ai. Ita duk abin da ya gani yanzu gwamnatin nan kwata-kwata da zaɓen local government, kamar yadda aka faɗa nan zaɓen local government yau kwata-kwata kwana da rantsuwar da ciyamun ya kai. Yaushe aka rantsar da daraktoci da advisors? Yanzu ake sa rai da abubuwa su kan kama. Saboda haka me aka yi?
Ai sun ga an fara kunshin mukamai ko tayi ba a kawo musu ba a matsayin su na 'ya'yan jam'iyya.
Hakuri ba ne, da sun yi haƙuri akwai mukamai suna tafe kuma za su zo Allah.
Muhammad Ahmad Sayasaya kenan. To sai dai daga yankin Santoriya ta Arewa kuwa a jam'iyyar APC, dattijan nan ne Sani Garka Dan Batta, shi ma ya shigo da kalaman yabo ga Sanata Barau Jibrin tare da martani ga masu yi masa ƙalubale.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zaka kudiri, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar limi, fasu, kowa ya samu. Honorable Barau Jibrin Kabo. Ja'in Musan Toriya ta Arewa, lokal gamma 13, mazaɓa 151 ba mu zaɓen tumin dare ba.
Baba.
Da rana muka zaɓa, ido na ganin.
Ido. Domin me ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi, sai dai naji wani mai sharri, to sharrin ka sai dai kare a kanka. Dalili na anan, Allah ya gaya mana a cikin ƙarshen Izazul, Allah ce zai nuna mana ayyukan da muka yi a duniya gaba ɗaya in kiyama ta tsaya. Ko kaman ƙwayar zarra kai abu na alkhairi to za ka gani, kuma ko kaman ƙwayar zarra kai abu alheri sai ka gani, ba ma jin komai. Kuma daɗin abin ba akan baro ka fara ba, kayi wa mai girma Kwankwaso, kayi wa mai girma Abba, ka ce Kwankwaso in ya buga mai waya baya ɗagawa, kayi wa Ganduje, duk wannan abun bai tasiri ba, saboda abin da ake tsoro kunyar lahira ake tsoro.
Ba wai ga Sani Garka ɗan Bata a jam'iyyar APC ba, shi ma dai Ibrahim Abba Lele Limawa ya shigo ne da irin waɗancan kalamai na yabo, amma ga Honorable M Nasir Ja'oji bisa tallafawa al'umma.
Na shigo domin in yaba wa mai girma Malam Nasiru Aminu Ja'oji bisa ayyuka na alkhairi da yake a ba ma local government ɗin Tarauni kaɗai ba, yana ayyuka na alkhairi a 44 local government. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya ba wa bawan nan naka Malam Nasiru Aminu Ja'oji babbar kujera wadda zai yi, wadda za mu yi alfahari da ita a matsayin mu na 'yan jam'iyya.
Amma wasu na cewa wai kamar waɗancan abubuwa da ake, akwai wata buƙata da watakila nan gaba kaɗan za a iya fito da ita.
Eh to ai ka san duk mai yin abubuwa ba wai lalle shi i fito da buƙatar ba. Mu kanmu in bai fito da buƙatar ba ma mu za mu fito masa da ita. Duba da ayyuka da Eh, akwai buƙatu da yawa, amma kuma mu yanzu ba za mu ce ba sai abin da shi ya faɗa da kuma iyayen gidanmu suka faɗa.
Akwai buƙatar da kuke masa hasashe?
Amma dai hakikanin gaskiya Nasiru Aminu Ja'oji shi muke yi. Allah kuma ya bashi babbar dama, ya bashi babbar kujera, saboda ya taimaki al'umma, yana ma kan taimako, ya taimaki marayu, ya taimaki al'umma ta ko'ina. Saboda haka jama'a suna yabansa, kuma mu ma muna goyon bayansa. Ni Ibrahim Abbale Limawa ina daɗa yabansa, kuma insha Allahu shine jagoran.
Ibrahim Abba Lele Limawa kenan na jam'iyyar APC. APC da muka ji Abubakar Waradi Sheka shi ma na yaba Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara, bisa taimakon al'umma.
Abin da za mu ce da Allah sai godiya a Musa Ilyasu Kwankwaso. Tun daga Musa Ilyasu Kwankwaso, tun da ya kantoma har ya shigo gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ya kwamishina. Kaf kwamishinonin Malam Ibrahim Shekarau, idan za ka ɗauki mutum uku masu alkhairi, dole sai ka sa Musa Ilyasu Kwankwaso. Musa Ilyasu Kwankwaso nan kafin Allah ne duk duniya. Duk wanda aka ce ma yau a zuciyarsa akwai alkhairi, yana da kyauta, to billahi allazi la ilaha illa huwa, makiyan Musa Ilyasu Kwankwaso a hirɗinku dolen ku sai kun jira. Musa Ilyasu Kwankwaso ya fi ku zuciya ta alkhairi, ya fi ku kyautata al'umma. Dukkaninku Kura Madobi Garin Malam, babu wanda Musa ba shi yake bin halaccin siyasa ba. 2015 Shehu na Allah kayi takara, Musa Ilyasu Kwankwaso yi takara. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya kira Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce janye ma. A nan gurin Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce ya janye Shehu na Allah Kura. Shehu na Allah Kura, Musa Ilyasu Kwankwaso sai da ya tatsa kowa karamar hukumar Madobi, sai da kace duk bakin jinin ku PDP a wannan lokacin, sai da Musa ya iya yin sa a wannan yanki. To kazalika muna gaya mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, irin su Musa Ilyasu Kwankwaso suna jimawa a doron siyasa. Ka bar wanda yake da kyauta da kyautata mutane. Ni ya gaya muku, Musa Ilyasu Kwankwaso shine dan siyasar da yau zai je farauto naira miliyan 1, ya ɗauki naira 800,000, 750,000 ya raba yaransa na siyasa. Wa yake irin wannan abu? Musa Ilyasu Kwankwaso a cikin gwamnatin Ganduje ranka ta kaf, in za ka ɗauko mutum biyar kwamishinoni wanda suke kyautata al'umma, wanda jihar Kano suke motsa kuma suke da kyauta, sai ka sa Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Abubakar Waradi Sheka kenan na jam'iyyar APC. Sai dai idan muka yi ratse muka sake koma jam'iyyar NNPP, mun jiyo dan miji Suya Gora, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da kuma Garin Malam, wanda ke kalaman martani ga masu kalubalantar wakilin suna jiha a ƙaramar hukumar Madobi.
Wannan hasada da kuke wa ɗan majalisar mu na jiha na Madobi, Suleiman Mukutar, dan malam jikan malam, wanda baka da yan adawa ya yan hasada a Madobi, domin tunda muke dan majalisar jiha a Madobi ba mu taɓa samun ɗan majalisar jiha wanda yake aiki, ina ka je aiki, ina za ka aiki, wannan sai Suleiman Mukutar dan malam jikan malam. Ka je Madobi local government ka tambaya, tunda muke dan majalisar jiha a Madobi, wani ɗan majalisar jiha muka taɓa samu wanda ya taimaki al'umma ko yake taimakan al'umma kamar Suleiman Mukutar dan malam jikan malam? Dan majalisar nan daga hawansa kawai yanzu ina hawa itar al'umma, ya ba su motoci sababbi, ya kuma tara al'umma, ya ba su babura, ya tara al'umma, ya ba da injinan ban ruwa, ya ba da keken ɗinki, ya kawo abubuwa daban-daban, banda kuɗaɗe ya dinga ɗauka ina ba wa mutane domin a je a yi sana'a a dogar da kai. Ka je ka binkita ka tambaya, a cikin mazaɓa 12 babu wata mazaɓa wadda wani rabul Suleiman Mukutar dan malam jikan malam wadda bai je mata ginin makarantu bulab bulab wadda an gama yanzu fenti ake ba. Ko kuma in na yi ƙarya.
Dai ka kai ni kotu. Ina gaya ma wannan dan majalisar namu na jiha na Madobi, wannan Rabar Suleiman Mukutar dan Malam Jikan Malam, amma zaɓa ta kawai ta Gora a tiris ya min gine-gine, ya kai makaranta guda huɗu wadda an yi ta an riga an gama. Saboda haka ina son tabbatar ma ban ce ma iya mazaɓar Gora ko Rikadawa ko Ƙauren Mata ko Galinja ko mazaɓar Madobi ba, duk wata mazaɓa take Madobi Local Government ka je ka tambaya ka ce ina ne inda wurin Rabar Suleiman Mukutar dan Malam Jikan Malam bai je aiki na alheri na ci gaban al'umma, na ci gaban matasa a Madobi Local Government ba. Kai da ka zo mutumin nan fa shine nan ka je ka ce ya taimaka ya baka rancen kuɗi, ya ɗauki kayan aikinsa har naira sama da miliyan 1 ya ɗauka ya baka, ya ce ka je kai sana'a. Wanda ima wannan halaccin shine zaka zo kana hasada. Ina so in tabbatar ma dan ammani ka kiyaye mu, wallahi duk wanda ya ce zai taɓa wani Rabal Suleiman Mukutar dan Malam Jikan Malam, wallahi sai mai bata fata irin na siyasa.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam kenan, dan Miji Suya Gora. Da yake har yanzu muna jam'iyyar NNPP din, mun jiyo Ibrahim Hamas Flyover shi ma da ke yin wasu kalamai na yabo ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso bisa ayyukan alheri.
Tun da kan harkar lafiya, harkar ilimi, harkar tsaro, duk ka'in da na'in kana tashi kana ayyuka. Sai da haka mai girma zababben ciyaman, ina mai ba da shawara tsofaffin mutanenmu wanda sanda muke neman taimako daga Rabbul Izzati, irin su da Tasharu, irin su da Mansur, irin su Abubakar Bala sakataren local gamman, irin su Datti, irin su Nura mai stika, irin su Alhaji Nasiru, irin su PA na dan albarka Ahmed, wanda shi bai yarda da rashawa da cin hanci ba, wanda yake neman 'yan jam'iyya na gidi ya kawo su gaban ka zababben ciyaman. To irin waɗannan mutanen ya kamata a sa a gaba su ringa kewaye ka. Kai kuma Ahmed PA, ka waiwaya duk wanda ka ga sanda ake neman wannan kujera ba su yi mu ba, kar ka yadda su zo. Sai da haka muna nan za a fitar da sakamako na duk wanda suka taɗe mu, wallahi azimu ba za mu saurara musu domin ba alfarma muke nema ba. Mulki zababben ciyaman Allah ne baka, sai da haka ba wanne baka ba. Ba mu lamunci mu yan karamar hukumar Kumbotso wasu yan riga da sitati wanda suka ce za su iya ja da madugu wai su ringa ba da wani shawarwari, ba mu yadda da wannan ba. Da wannan nake ƙara godiya da Sunusi Siraja Madobi, Allah ya ma albarka, ƙara godiya shugaban jam'iyya na jihar.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma gusawarsa ke da wuya muka samu bakuncin Kabiru Garba dan Bakori, wanda ke kalaman martani ga masu kalubalantar tsarin Kwankwasiya a karamar hukumar Gwale.
Na ji wani karan kaɗa miya da ya zo yake magana wanda shi bai ma san me ya faru ba, ya akai me ya je zo bai sani ba. Magana ta dimokuraɗiyya ana yanta mutum ne yayin da ya zama mai yanci a gidan da yake. Babban problem ɗin guda ɗaya ne, in ka tambaya ina jam'iyyarsa take ba ma a santa ba a Kano ko a ƙaramar hukumar Gwale.
Ina saƙon kai yake?
Ka san sai ka cika mai ra'ayi mai aƙida kake samun makoma, kake samun dacewa da rabo. Sannan kuma a wancan karan me yasa bai koma ya tambaye shi kuma me ya samu a lokacin da muka yi wannan gwamnati tare ba? Saboda haka wannan dama lokaci ne yayi, kuma muna tabbatarwa duniya cewa muna tare da mai girma madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, da mai girma Abdullahi Zubairu Abiya jagora na karamar hukumar Gwale, da mai girma dan majalisar tarayyar mu Alhaji Garba Iso, sakamakon karrama mu da suka yi da mutunta mu da suka yi, Allah ya saka musu da alheri. Kuma mun gode mai girma gwamna ga 'ya'yanka.
Amma baka jin da sauran tsalle, duba da ana ganin wasu daga cikin jigajigan kwankwasiyar taku kamar gaza riƙe su ne yasa watakila suke sauya jam'iyya?
Kauri da mai girma gwamna ya ɗauka ya cika, saboda mun tabbatar da cikawar da ya da ya rabauta su da mukamai, ya ba su damammaki da za su riƙe 'yan jam'iyya.
A ƙaramar hukumar Gwalan ta kuma fa akwai ƙalubale.
Kalubale dama ai ba zai kare ba tunda siyasa ake, amma me kalubalen? Ai mu ne dawakan azabar kuma mu ne masu aikin.
Su jagororin da aka ce sun sauya sheka.
Jagoran da suka sauya sheka ai sun sani karta san ka.
Kabiru Garba ɗan Bakori kenan a ƙaramar hukumar Gwale. To sai dai ga matashi Basiru Dauda Kunya kuwa mun jiyo shi yana kira da a kawo musu ɗauki a kasuwar Singa bisa zargin da suke yi cewa wasu na yi musu barazana.
In sanar da al'umma ta kasuwar Singa, musamman karamar kuma Fage, halin da ake ciki na wani san zuciya da ake shigowa da shi wasu gurare a kasuwar Singa da ake neman raba mutane wajajen cin abincinsu. Mai girma gwamna, ya kamata a shigo cikin wannan lamari, a naɗa kwamiti a zo a yi bincike akan wannan lamari, dan in ba haka ba, ba ƙaramin matsala za a samu.
Wai me ake yi a gurin?
A gurin kasuwanci ake yi mana.
Me kuka gani ana yi?
Kokarin raba mutane ake yi da guraren da suke cin abinci, suke kasa kaya. Wasu yan san zuciya suke kiran su kai su manya ne, suke nema su ƙwace mutane gurin su. Dan haka mai girma gwamna, a shigo cikin wannan lamari a zo a duba. Dan wannan matsalar ita ta ba wannan gwamnatin baya aka samu matsala aka tafa mun wannan. Mai girma gwamna, ya kamata a shigo a zo a duba wannan lamari. Kwamishinan kasuwanci da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi, a naɗa kwamiti a zo a shigo a yi bincike akan wannan tsari. In ba haka ba akwai matsala, saboda ba za ta yi ba a ce shekara.
30 wani yana cin abinci ba kuma a zo a je a raba shi da wannan guri ba, ba zai yiwu ba.
Taɓa zuwa kun tuntuɓe su kun ji meye dalilin su na tashin mutane?
Wani tuntuɓa kuma wanda mutumin da ya taso da gurin san zuciya ya shigo zai zo ya raba ka da gurin cin abincin ka? Ka ku ai magana kuma ta kare ai. Wannan san zuciya ne kawai. Mai girma gwamna, ya kamata a shigo a duba wannan lamari, a naɗa kwamiti a zo a yi investigation, a zo a duba wannan lamari. In ba haka ba akwai matsala fa a ƙaramar hukumar Fagge da ke cikin kasuwar Singa.
Basiru Dauda Kunya kenan daga kasuwar Singa. Mu je ga kalaman Bala Kofur Tsakuwa da muka jo na kalubalantar tsarin da aka bi wajen baiwa mabiya jam'iyyar NNPP ta gomashi.
Jagoranmu Shamsu Kura, wakilin talakawa, godiya da biyayya ga shugabanmu Labaran Bage. Wannan abin da aka yi abu ne wanda ida ce, kuma ina so in tabbatar da duniya cewar an rushe shugabancin NNPP Kwankwasiya Media Forum. Wayannan shugabanni sun zama tsofaffi, kuma babu shakka muna bin haƙƙinmu na naira miliyan 30 da mai girma gwamna ya bamu, domin mu 'yan ƙungiya ne kuma 'yan Kwankwasiya Media Forum ne mu, muna da haƙƙi, muna da ruwa da tsaki. Wasu mutane huɗu sun ci haƙƙinmu, babu shakka muna bibiya. Sannan muna ba wa jami'an gwamnati shawara su bar aiki da su a matsayinsu na shugabannin ƙungiya, ba shugabanni ne su ba, tsofaffin shugabanni ne su. Saboda haka shugabanninmu na yanzu shine Shamsu Kura, wakilin talakawa, jagoranmu. Labaran Bage shine shugabanmu. Wannan abin Allah ya soya da kuma ya tabbata, kuma 'yan ƙungiya muna ba ku tabbaci cewar daga nan da yanzu haƙƙin ku duk inda izo in Allah da zai je hannunku ko a ina dan ƙungiya yake. An samu shugabanni masu adalci ko masu tausayi, masu son ci gaban ƙungiya. Kuma daga nan muna so mu gaya wa duk jami'an gwamnati cewar za mu kare martaba ku da kimar ku, za mu ci gaba da kare Kwankwasiya da darajar Kwankwasiya in Allah ya soya da a jihar Kano da Najeriya gaba.
Bala Ƙofar Tsakuwa kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai daga jam'iyyar PDP kuwa mun jiyo Alhaji Kabiru Musa Jarma, mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Kumbotso, na yin wasu jawabai yayin rantsar da shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓin ƙaramar hukumar.
Muna wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso kira da a daure a taimaki kai juna da juna. Lokaci Allah ya kashi na zaɓen jam'iyyar PDP a Najeriya, dan ita ce mafita idan Allah ya tabbatar mana. Muna kira ga al'umma, musamman ma shugabanni wanda za a kaddamar yanzu. Ita harkar jam'iyya harka ce ta jajircewa da kwarewa da gogewa, kan kai suna ko ina har ka kai gaci, jama'a su san ka, kai ma kai amfani da wani dama haka kafa wani. Muna kira ga shugabanni, ya kamata duk wanda Allah ya sa ya zama a mazaɓarsa, to mu da muke wasu ke gaman da jiha su san ya zama. Duk lokacin da muka buƙaci wani abu na al'umma, to mu san aikin zai ke yi. Ita kuma jam'iyya abincin ta ɗan adam. Iyayen ka jam'iyya in dai bai za ka tsaya ne ko a ɗaka ko ka riƙe hannu, ba za ka taɓa samun nasara kan jam'iyyar PDP ba. Jam'iyya tana buƙatar haziki, tana buƙatar mai ƙoƙari wanda ko da abinci ke ci in ya ce ga harkar jam'iyya ya shirya hannun sai bar abincin. Duk jam'iyya tana irin wannan. Muna kira ga al'umma, to Allah a ba mu haɗin kai, a ba mu haɗin kai, a taimaki ƙasa, a taimaki al'ummar ƙasa, a dawo da jam'iyyar PDP ta kama mulkin Najeriya da jiha da ƙaramar hukumar Kumbotso baki ɗaya.
Alhaji Kabiru Musa Jarma kenan, mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jayin da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.